النار. أعاذنا الله. إخوة الكرام، أحباب رسول الله، حراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ba iyaka ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikonsa kuma da ganin damarsa ta hanyar da tafiyar tsarin mulkinsa ya kaddar haɗewar mu da ku a nan masallaci na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Babban abin da ya haɗa mu ilmantarwa da karantarwa a tsari na addinin Musulunci, karatun littafin Alwajiz fil Fiqh Sunna wal Kitab al Aziz na Shehu Malami Abdul Azim al Badawi ala rahmatullah. Abinda makaranta ya zan daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lada da ikon aiki da shi. Abinda mu kuskure ma, Allah muke roƙo Ghafur Rahim ya gafarta ma dukkan ɗaukakin al'umma musulmi mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da suka wa gari gari cikin tsanani da kunci da damuwa, Allah ya yi. Wanda kuma Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya musu jin kai, Allah musu rahama. In ta mu ta zo, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cika mana da imani. Allahumma arina al-haqqa haqqa farzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila farzuqna ijtinaba. Yau muna zama na 91 daidai a cikin wannan littafin Alwajiz fil Fiqh Sunna, a cikin Kitabul Hajj, a ɓangaren hadithin manzon Allah da ke cewa khudhu anni manasikakum, a hajjatul wada, hajji ta bankwana, hajji ɗaya ɗaya da manzon Allah ya yi a rayuwarsa. Ya ce masahabbai da duniyar musulmi, ku zo ku karɓi samfarin salon aikin hajjin ku daga gare ni, domin bai tabbatar da na sake haɗuwa da ku bayan wannan shekarar ba. A iko da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, kafin shekarar ta dawo, manzon Allah ya koma zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta hadithin da al-Imam Muslim ya ruwaito, ko mu ce muna cikinsa, wanda aka karɓo shi daga Jafar ɗan Muhammad, wanda ya ce mun shiga wajen Jabir ɗan Abdullahi, yake tambaya, ya ce ana Muhammad bin Ali bin Hussein, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Har sai da muka zo kan gabar idan an zo maƙami Ibrahim, yakan sanya maƙami Ibrahim tsakaninsa da ɗakin Ka'aba. Yace fakana abi yaqulu wala a'lamuhu dhakarahu illa rasul illa an nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban san wannan tunatarwa da karatun wa ya bashi ba sai dai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana koya mana cewa a maqami Ibrahim ga irin surori da ya dace mu karanta domin koyi ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kasance yana karatu a cikin raka guda biyu. Raka ta farko sai karanta Suratul Ikhlas bayan Fatiha, qul huwallahu ahad, Allahu samad, ila akhiriha. A raka'a ta biyu sai karanta qul ya ayyuhal kafirun bayan Fatiha har ya zuwa ƙarshen ta. Sannan ya zo rukun limani ya sumbace shi, kuma sai ya fita zuwa ga Safa. Yace fadana mina Safa, sai muka kusanto ga Safa, faqara'a, sai karanta wannan ayar ta cikin Suratul Baqara, aya ta 158, inna safa wal marwata min sha'airillah. Lalle Safa da Marwa yana daga cikin manya-manyan alamun bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala. To duk abin da aka ce alama ce ta bautar Allah, ya zan wajibi mu girmama shi, kamar masallaci, kamar mahaddata Alkur'ani, kamar shi karan kansa Alkur'ani, kamar ayyuka na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dalle mu girmama shi. Girmama shi yana nuna mana muna girmama Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ai duk wanda ya girmama alamun bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala, to yana nuna akwai tsantsar takawa a cikin zuciyar bawan Allah nan. Kenan saboda haka yi uwa masu girma, sai ce abda'u bima bada Allahu bihi. Manzon Allah ya ce to zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Sai fara da Safa.
Domin Allah ya fara da Safa, kenan daga Safa ka tai Marwa ka yi shauɗi guda, daga Marwa ku komo Safa ka yi shauɗi guda, shi kuma ana yin sab'at ashwat, kamar zagaye guda bakwai. A wannan lokaci faraqiya alaihi, sai ya hau hatta ra'al baita, har sai da ya kallo ɗakin Ka'aba. Fastaqbala alqibla, ya juyo ya wuskanci alqibla. Fa wahhada Allah wa kabbarahu, ya kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana tauhidi, kuma ya girmama Allah. Kalmar girmama Allah shi da mai Allahu akbar. Kalmar tauhidi shine la ilaha illallah. To wannan ya kadaita Allah, ya girmama Allah, sai mu same da cikin wannan addu'a abin da manzon Allah yake faɗa: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan zikiri wanda ke cike da tauhidi da girmama Allah da jinjina ma Allah subhanahu wata'ala akan ayyukansa. Yace ba wani sarki abin yi mabota da cancanta sama ko a ƙasa sai Allah Tabaraka wa ta'ala wahada, shi kadai, la sharika lahu. Allah ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Allah fa'alun lima yuridu ne, mai aikata duk abin da ya ga dama ne. La ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, babu abin da ke gagarar Allah a sararin samaniya ko a ƙarƙashin ƙasa. Lahul mulku, cikakken mulki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka ambaci Allah maliki yawmiddin, mai mulkin ranar sakamako. Ita ce ranar tashin kiyama, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Shi yasa ranar tashin kiyama Allah ya ce limanil mulkul yau, wake da fada, wake da iko, wake da ta cewa a yau? Ba wanda ya isa ba Allah Tabaraka wa ta'ala amsa. Allah sai karɓa ma kansa da kansa, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Walahul hamdu, dukkan yabo da jinjinawa da kuzuzutawa sun tabbata ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah akan kowane abu mai iko ne, bila istisna, ba a togace da komi ba, komi Allah yana da iko a kai, kuma yana iya zartar da abin da ya ga dama, ko ba in ya zartar da wani abu babu wanda ya isa ce me yasa Allah ya aikata kaza. La yasalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a taɓa tambayar Allah me yasa kai kaza ba, amma ni da kai duk abin da muka yi wallahi sai Allah Tabaraka wa ta'ala tambaye mu ranar gobe. Yace la ilaha illallah wahda, ba wani sarki abin yi mabauta da cancanta sai Allah shi kadai. An jaza wa'ada, Allah ya zartar da alƙawalinsa, alƙawalin Allah tabbatacce ne kuma cikakke ne. Wa nasara abda, Allah shi kadai ya ka taimako, ya ka nasara, ya ka ɗaukaka zuwa ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sauran yaƙoƙi. Wa hazama al-ahzaba wahada, Allah shi kadai ya karya dukkan wata runduna ta makiya addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah yake addu'a kwatankwacin haka har sau uku, mana in ya yawaita waɗannan azkar ɗin kuma sai ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a khairin duniya da lahira. To bayan ya hau Safa, summa nazala ila Marwa, sannan sai ya gangaro ya komo zuwa ga Marwa. Hatta idan tasabbat qadamahu fi batn alwadi sa'a, har sai da in ya ga kafarsa ta diga-digan sun tabbatu a wani guri da ake ce da shi batn wadi, ya ce sa'a sai ya tahi hatta sa'ida ta sai ya hau wa masha ya tahiya hatta atal Marwa, ya je gurin da ake cewa Marwa. Ya taso daga Safa sai ya komo Marwa. Fa fa'ala alal Marwa kama fa'ala ala Safa, sai ya aikata a Marwa kamar abin da ya aikata a Safa. Wannan lafazin na azkar in la ilaha illallah wahda la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzab wahda. In ya zo Marwa ma zai karanta wannan zikirin, yayi ta maimaita shi, sannan kuma ya roki Allah subhanahu wata'ala alkhairin duniya da lahira. Shine ya ce fa fa'ala alal Marwa kama fa'ala ala Safa, sai aikata a Marwa kamar yadda ya aikata a nan Safa. Hatta idza kana akhir tawafihi alal Marwa, har sai ya zamanto ƙarshen tawafinsa yana kasancewa a ina? A Marwa. Yakan farawa daga Safa kuma ya ƙare da ina? Marwa. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa: law anni istaqbaltu min amri mastadbartu lam asuqil hadiya waja'altuha umra, faman kana minkum laysa ma'a wadin falyahilla walyaj'alha umra. Yace da dai na tunkaro daga al'amari na, to da ba zan juya baya ba, saboda cewa ni bin koro da hadaya ba. Sai ya ce to a mayar da aikin nan ya zamanto umra. Ya kasance daga cikinku wanda baya da hadaya, to ya warware ya mayar da ita umra. Sai wani sahabi ana ce da shi Suraka ibn Malik ibn Ju'shum, faƙala: ya Rasulallah, ali amina hadha am lil abad? Yace ya manzan Allah, wannan bayani da hukunci da kake mana, shin a wannan shekarar tamu haka za mu yi, ko kuma har kullum ma in muka zo haka za mu aikata? Shi yasa aikin haji da yake yana da sarƙaƙiya da yawa. Wani sahabi yake cewa babu wani abu tambaya da muka yi ma manzan Allah sai manzan Allah ce if al wala harash, ka aikata ba laifin komi. Yace duk abin da ya kamata mu yi shi a gaba sai muka yi shi a baya, sai manzan Allah ce if al wala harash. Duk abin da ya kamata mu yi shi a baya sai muka yi shi a gaba, sai manzan Allah ce if al, aikata haka nan babu laifin komi a gare ka. Yace fa shabbaka Rasulullahi asabi'ahu wahidatan fil ukhra, sai ga manzan Allah ya sarka ya tsotsinsa ɗaya a cikin ɗaya. Sai kita dakhalatil umra fil hajj, ai aikin umra yana shiga cikin aikin haji. Ya faɗi wannan kalmar so biyu, la ballil abadil abadin, bari dai har abadan abada haka za a yi ta yi. Waɗannan sahabbai idan sun ga wani abin da ya ɗore musu kai, to sai su yi tambaye manzon Allah alaihi salatu wassalam. To yanzu maniyata aikin haji, lokacin da muke gudanar da ayyukan haji, sai ka ga wani aiki cikin ayyukan da baka fahimce shi ba, to wannan abin da ake ce da su gidikinku ko kuma wanda suke ɗora ku bisa kan hanya ko malaman da suke tare da ku, to sai ka je ka tambaye su, na aikata kaza, me hukunci? Ban yi kaza ba, me hukunci? Ko kuma yanzu me ya kamata mu yi? To waɗannan kayan aiki da faɗar Allah subhanahu wata'ala da ke cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu, ku tambaye ma abuta ilimi in ku ba ku sani ba, musamman ɓangaren ibada. Sai ya zamanto ibadar ka'ida ta ibada ce tabbatacciya wadda za ta samu irin karantarwa manzon Allah alaihi salatu wassalam da ke cewa alhajjul mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna. Hajji karɓaɓɓiya ba ta da wani sakamako sai dai shiga gidan aljanna. Allah ya taimake mu. Wa qadima Ali min al-Yaman bi budnin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, sirikin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai zo daga garin Yaman bi budnin nabi, da taguwar Annabi alaihi salatu wassalam. Fa wajada Fatima mimman halla, sai tar da Fatima diyar Rasulullah alaihi salatu wassalam tana daga cikin wanda ta warware ihram kinta. Wa labisat thiyaban sabighan, kuma sai ta sanya tufafi rinannu, kamar yana so ce sai ta sanya tufafinta na zaman gida. Wahtahallat, sai ta warware duka abubuwan da ya kamata ta tabbata na aikin haji, kuma ta sanya kwalli da duk abin da ya dace. Fa an kara zalika alaiha, Shi Ali ibn Abi Talib sai ya dan masa musu, ma'ana sai yake ganin kamar ta aikata wani abin da ba daidai ba. Fatima da ta lura da Sayyidina Ali mijinta yana mata inkarin abin da ta yi, da ta warware kayanta, ta sanya kayanta na zaman gida. Faqalat, sai ta ce inna abi amarani bi hadha, wannan aikin da kaga na yi ba wai ra'ayina ba ne, babana ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarni da haka. To kaga a nan yana ba mu wani darasi, ma'aifi saboda girmamawa ba a kiransa da sunansa tsirara ko? Ta ga dama ta ce inna Muhammadan amarani bi hadha, amma sai ta ce inna abi amarani bi hadha. Annabi Yusuf me ya ce? Ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lisajidin. Wannan girmamawa ne. Saboda haka tace babana ya umarne ni da haka. Faqala fakana Ali yaqulu bil Iraqi, shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah kara masa yadda, ya kasance yana ba da fatawa a garin Iraqi. Fa dhahabtu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muharrishan ala Fatimata lillazi sana'at. Sai ya je wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam yana mamakin abin da Fatima ta aiwatar, mustaftiyan li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma bugo da ƙari yana fatawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin fima zakarata anhu, cikin ababan da Fatima ta bashi labari. Duk da ke cewa ya gamsu da bayanin da Fatima ta yi masa, amma tun daga manzon Allah alaihi salatu wassalam, me yasa ba zai gabatar da wannan fatawa ba ya samu haske dan ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa? Fa akhbaratu anni ankartu dhalika alaiha. Sai na Ali bin Abi Talib yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ni na ga wani aikin da Fatima ta aikata kuma na yi mata musu, ita kuma ta ce kai ka umarne ta da haka, inna abi amarani bi haza. Sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce sadaqat, sadaqat, wallahi Fatima ta faɗi gaskiya, wallahi Fatima ta faɗi gaskiya. To kun ga manzon Allah alaihi salatu wassalam idan wani abu ya faru tsakanin sahabbai suka zo wajensa domin bayar da haske, ma'ana in abin haka ne sai ya tabbata musu. Idan ban manta ba, akwai wata rana ana manzon Allah yana hutuba a bisa kan mimbari, sai annabi cikin hutuba sai ya karanta wata aya. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ni ban san wannan ayar ba. Sai na juya ɓangaren hannuna na dama, sai ga wani sahabi gwani wajen hadda Alkur'ani, ya ce ya Ubayyu, mata unzilat hadhihi al-aya? Ya ce Ubayyu, wata rana aka sabkar da wannan aya? Ya ce fa aba an yukallimani, sai ya ƙi min magana. Sai na ƙara dai tambayarsa, Ubayyu, wata rana aka sabkar da wannan aya? Sai ya ƙi min magana. Na ƙara tambaye shi da a ƙare sallar Juma'a, sai Ubayyu ya ce da ni malaka min juma'atika illa ma lagauta, ai kai baka da juma'a sai dai kayi lagu. Shi yasa manzon Allah ya ce man hassal hasa faqad lagha. Duk wanda yake liman yana khutba ya doki tsakon kwani yake wasa da su, ya kawo wannan ya jera nan, ya kawo wannan ya jera nan. To yanzu manzon Allah yana ba da misali da tsakuwa ko? To duk abin da yake kama da haka, kai liman yana khutba kana message, kana aika sako kaza, kuma kana diba kaza da kaza, ka diba wannan hoton, ka diba wannan. Kaga wanda ya taba tsakuwa ma an ce yayi lagau, ballantana kai da kai ta kallon hotuna, kai ta karanta wa'ansu ababai, ga kuma al'amari mai mahimmanci wanda har mala'ikai sukan rihe littattafansu domin su je mi su saurari khutba. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay, ku je zuwa ga ambatan Allah, sauraron khutba, ku bar ma'ana sai da saidawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka Ubay, wallahi Ubay ya ga maka gaskiya. Farkon musulunci da ba laihi liman yana khutba mutum yana magana, amma tunda aka sabkar da wata aya, da har sallah ma in liman yana sallah ba mamaki tsakanin ma musu dinga tattaunawa, amma da aka sabkar da wannan ayar, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, ku kiyaye sallolinku, ballantana ma sallah ta tsakiya.
Ku tsaya gaba ga Ubangiji kuna masu kaskantar da kai. Sai ya ce fa umirna anis sukut wa nuhina anil kalam. Sai ga Allah ya umarne mu mu yi shiru lokacin da limami yake karatu, kuma wa nuhina anil kalam, aka hana mu magana. Madha qultu hina faradtu alhajj? Yace me nace, me kace lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallanta mana aikin haji? Qala qultu, he ya ce nace, Allahumma inni uhilla bima ahalla bihi rasuluka. Ya Allah, ni na tabbatar da abin da manzanka sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ma'ana na ɗaura ihrami, na ɗauki niyyar gudanar da ayyukan hajji kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana. Qala fa inna ma'i hadiya fala tahil. To tunda ni ina tare da hadaya, bai halitta in warware kayana ko kuma wanke in warware aikin hajji na. Qala fa kana jama'atun hadi alladhi qaddima bihi Ali min al-Yaman. Sai kasance jama'ar da Sayyidina Ali bin Abi Talib musu jagoranci suka zo daga garin Yaman suna tare da hadaya. Wallazi ata bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 100. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da hadayarsa daga garin Madina kusan taguwa 100. Faƙala fa hallan nasu kulluhum, ya ce sai ga mutane suka warware ayyukan kayansu, wa qassaru, suka rage gashinsu, illa nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai dai kan banda manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi ma manzon Allah me yasa bai yi haka ba? Fa kana wa man kana ma'ahu hadi, dan Annabi ya zamanto ya taho da hadayarsa, kuma da duk wanda ya zo tare da hadaya to ba shi da damar ya warware kayansa na hajji, ba shi da damar ya rage gashinsa. Falamma kana yawmut tarwiya tawajjahu ila al-Yaman. To ranar tarwiya da ta zo yanzu gaba ɗayan sahabbai da Annabi alaihi salatu wassalam sai suka huskanci zuwa gurin Mina. Fa ahallu bil hajji, suka ɗauki niyyar gudanar da aikin hajji. Wa rakiba Rasulullah alaihi salatu wassalam, sai ga manzon Allah alaihi salatu wassalam ya hawa abin hawa. A wannan gurin da mai manzon Allah yake hawa, yana da taguwarsa wadda ake ce ita mi Kaswa. Sai ya hau taguwarsa da ake ce ita Kaswa. Fa salla bihim adh-dhuhra wal asra wal maghrib wal isha'i wal fajr. Manzon Allah alaihi salatu wassalam a garin Mina sai mun sallar azhar da sallar la'asar jam'an wa qasra, ma'ana ya haɗa salloli guda biyu kuma ya musu kasru. Ma'ana in muna da cikin bulaguro, duk wanda yake da bulaguro me yake da dama? Yana da dama ya jam'i ko kuma yana da dama ya kasru. Kaga wannan sauƙi ne wanda musulunci ya kama mana, domin Annabi Musa kita laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakikan mun haɗu a cikin wannan bulaguran namu wahalar gaske. Har Annabi ya tabbatar da hadisi da ke cewa as-safaru qita'atun min al-azab, ai bulaguro wani yanki ne na azaba. To saboda haka idan mutum yana da bulaguro, yana da waɗansu rangwame, daga cikin rangwame sai ka sabke azumi, ka dinga cin abinci kana cikin halin bulaguro, tare da cewa bayan sallah sai ka rama iya azumin da ka sha kana cikin bulaguro, a ƙarƙashin ka'idar ma ja'ala Allahu fi dini, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, a ƙarƙashin ka'idar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Hadisi ya tabbata ga manzo Allah ya ce yani yassiru wala tu'assiru. To kaga an sabke mana mi azumi. Abu na biyu, zaka iya hada sallolinka guda biyu, sallar azhar da la'asar, a lokacin sallar azhar ko lokacin sallar la'asar, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Kuma za ka yi kasru. Me kasaru? Sallar la'asar mai raka'a huɗu sai ka yi raka'a biyu ka sallame. Sallar azhar mai raka'a huɗu sai ka yi raka'a biyu, kenan ka yi sallar azhar da la'asar raka'a biyu biyu kuma ka sallame. Kuma ƙarin sauƙin da aka yi mana, in kana cikin bulaguro sai ka sanya huffi guda biyu, to in za ka sanya huffi sai ka yi arwalla daga farko har ya zuwa ƙarshe, cikakkiyar arwalla, sai ka sanya huffinka ko kuma jaurabai ne kamar sosaitinka. To duk arwalla da za ka yi ta gaba, In ka zo gurin wanke ƙafa, ba sai in baka cire hufin ka ba ko susaitin ka, to in ka zo kurin shafa za ka yi kamar yadda kake shawa kai, to haka za ka shawa ƙahuwan ka guda biyu, ka shahu dama, ka shahu hagu. Wannan duk sauƙi ne a kama ɗan bulaguro. Yake cewa fa sallar dhuhra wal asra, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar azhar da la'asar, wal maghrib wal isha, ya mana sallar magriba da lisha, wal fajr, muka sallaci sallar asubahi. Kenan kusan amina kwana nawa ka samu? Kwana guda cir ko kuma yini guda cir. Summa makasa qalilan hatta tala'at ash-shams. Bayan sallar asubahi sai manzon Allah ya zamna dan lokaci kaɗan har sai da rana ta huɗu. Wa amara bi qubbatin min mash'arin fatudrabu lahu bi Namira. Sai umarnin yanzu a ta yi masjid Namira a yi abin da ake ta alqubba ko alkhaima ko kuma dan tanti wanda manzon Allah zai zamna. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala yashku Quraish illa annahu waqifun inda mash'ar al-haram. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai suka tayi, kuma da shi da ma'ana Qurayshawa ba sa shakkar komi cewa sai dai annabi zai tsaya a nan mash'ar haram domin gabatar da ibada. Kama kanat Quraishin tasna'u fil jahiliya, kamar yadda Qurayshawa suke aikatawa a zamanin jahiliya. Kun san akwai waɗansu ibadu da waɗansu halaye kyawawa da ake gudanar da su kahin zawar addinin musulunci, amma da musulunci ya zo sai ya lura da waɗannan halayen ko waɗannan ɗabi'un masu kyau ne, to sai musulunci ya tabbatar da su. Misali, idan ka tayi mutanen ƙauye za a same su da me? Da girmama bako ko? To kaga da musulunci ya zo sai ya ƙara tabbatar da girmama bako. Har manzan Allah ya hadisi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, afwan, falyukrim dayfahu. Da mai hadisin guda ɗaya ya ɗauki magana guda uku ne. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, in za ka yi magana to ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Kaga manzon Allah har a magana ya kama na ka'ida, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk lafazin da za ka yi, wallahi mala'ikan nan ba su barin magana ka ta banza, imma a rubuta maka lada, imma a rubuta maka zunubi. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya girmama baƙonsa. To kaga ikramu dayf min al-islam, girmama bako da ba shi matsayi da kulawa da shi yana daga cikin al'adun da musulunci ya tabbatar, wanda da kayan musulunci ana yin su, yanzu musulunci ya ƙara tabbatarwa. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe falyukrim jarahu, ya girmama makwabcinsa. Yake cewa fa ajaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta ata Arafa فوجد قبة قد ضربت له بنمرة فنزلت حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصواء فرحلت له. Sai ga manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zarte wajen tafiya har ya zo Arfa, sai ya taddo wannan kubba ko khaima kin nan da aka yi masa a Namira, to an buga ta a nan Arfa. Fa nazal biha, sai ya sabka a nan hatta zagat shamsu, sai da rana ta gushe ga barin tsakiya. Amara bil qaswa, sai ya umarna a jawo masa wannan taguwar tasa da ake ce ta qaswa. Sannan faruhilat lahu, sai ta yi ya tadda wani guri da ake ce da shi Batnul Wadi, a wani babban kwari. Fa khatiban nas, ya hada sabai gaba ɗaya sai musu khutba. An ce wannan khutba tana daga cikin manya-manyan khutubobin da manzon Allah ya yi, har ma malamai suna ce wata irin wasiya ce wadda manzon Allah ya bar ma al'umma musulmi har ya zuwa tashin kiyama. In za ga wannan wasiyar kuma ta hada abubuwa da yawa. Daga cikinsu fa khatiban nas, yema mutane khutba, wa qala inna dima'akum, dan mu ma gane mahimmancin jinin dan adam. Ba wancan satin mu yi magana bisa kan jini ba ko? Daruriyat al-khams hifzun nafsi ko? To hudubar manzon Allah da zai fara, sai fara magana da jini, ma'ana kadda a zub da jini a banza. Shi yasa manzon Allah ce Awwalu ma yuqda alaihi yawm al-qiyama kanat fi dima. Farkon alƙalancin da Allah zai yi a hilin tashin kiyama, kafin a fara alƙalancin komi, sai an fara alƙalanci bisa kan abin da ya shafi jini. Wane ka kashe shi baya da laifin komi. An kashe wani jariri, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wannan mau'uda, jarirai wanda aka kashe su suna yara, Allah Tabaraka wa ta'ala sai tambaye su bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi kika yi aka kashe ki? Sai wannan jariran su faɗi, ya arab, su ce ya rabbi qutiltu bila dhanb, Allah an kashe ni babu laifin komi. To ka san kuma Allah akwai adalci, kuma sai ya ma kowa sakayya. Kar mu ga mun aikata wani abubuwa a nan duniya mun ci banza, a'a, akwai ranar tashin kiyama. Yau ubangijin da zai sakayya tsakanin dabbobi, mai ƙaho ya mata ƙaho tarama sukanta, ya ce kunu turaban, ku zamanto ƙasa. To ballantana ɗan adam. Shi yasa kafiri idan ya ga wannan irin hukuncin da Allah ya wa yaqulul kafiri ya laitani kuntu turaba, sai kafiri ya ce ina ma a ce ni ma na zamanto ƙasa. A wani gurin ya ce law tasawwa bihim al-ardu, ina ma a ce ƙasa ta yi na yi daidai da ƙasa, ni ma a dinga tattaka ni. Allah ce la, kai ya maka hukunci. Inna dima'akum, lalle jinananku, wa amwalakum, da dukiyarku. Saboda haka yan uwa masu girma, kada mu ci dukiyar mutane ta hanyar barna, ko ta hanyar riba, ko ta hanyar rashuwa, ko ta hanyar zalunci, ko akul biddin, wannan haramun ne. Sai manzo Allah ce alaikum haramun, ai zubar da jinananku da taɓa dukiyarku a gare ku haramun ne. Ka hurmat yaumikum hadha, kamar alhurmar wannan ranar taku, fi shaharikum hadha, a cikin wannan wata naku mai albarka, fi baladikum hadha, kuma a cikin wannan gari naku mai albarka, shine garin Makka. Ala kulli shay'in min amril jahiliyya tahta qadamai mawdu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce masahabbai, ku saurara, dukkan waɗansu al'amari, duk waɗansu umarni da aka aikata su a zamanin jahiliya suna ƙarƙashin ƙahuwa na, ma'ana na take su, ba za a yi aiki da su ba, an kawar da su, an yi wurgi da su. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. To kenan wa dima'ul jahiliya mawdu, irin jina ne da ake zubdawa a zamanin jahiliya, haka nan ba gaya ba saba. Kurin mutum dan ka san kafi karfinsa ka kashe shi baya da laifin komi. Da salasin bai halitta a zub da jinin mutum musulmi sai dai da ɗayan layyuka guda uku. Yace a tayyibu zani, lattijo wanda ya zina. Me ma'anar lattijo ana? Wanda ya aure kurum. In dai ka yi aure kuma ita ma ta yi aure kuma kuka yi zina, me hukuncin su? Rajimu ko a jehe su sai su mutu. Umar bin Khattab ya karanto da wata aya, ita ayar an shahe ta amma hukuncin ta yana nan. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Dattijo da dattijuwa, wannan an ɗauki aran kalmar ne da lattijuwa ko lattijo, amma ba ana ne sai dattijan ba. Duk wanda ya aure hukuncinsa daidai yake da lattijo. Yace idan suka yi zina to a jehe su har sai sun mutu. Wannan ukuba ce daga Allah, kuma Allah marijayi ne ko mai hikima. Akwai hikima da ya sanya Allah ya sanya a yi hukuncin zina kuma a jehe. Amma shi kuma wanda bai aure ba, bulala ko azaniyatu wazani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jald. Maluma suka ce akwai hikima anan. Me yasa Allah ya fara ambatar mace mazinaciya? Suka ce duk rawan kan namiji an bai zama haɗin kan mace ba za ta ba a yi zina ba ko? To kaga kenan anan ta yi shi sulta, ta yi shi ƙarhi, ta yi shi jan hankali, ta yi shi bayar da kai. To mazinaciya mace da mazinaci namiji in dai ba su yi aure ba to kuma su bulala 100. Bulala 100 kuma ba biro za musu ba. Allah duk da tausayinsa yake bulala 100, yake wal ya shahada azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Ai azaban hukuncin yin zinan nan A bari sai gabas da yamma ta haɗu, kamar ranar Juma'a an haɗe a guri guda, to a zartar musu wannan bulala 100. Wannan zan ta zamanto darasi ga 'yan baya. Malam Bahaushe ya ce a ba kashi, a ba gawa kashi dan mai rai ya ji tsoro. Kai mai rai kana ganin gawa ma bata sha ba, ballantana kai. To saboda haka kenan wannan hikimar Allah subhanahu wataala, duk wanda ya ga an zartar da wannan hukunci, to a gaba da wuya za a sake irin wannan laifin. To kaga amfanin hukunci kenan. Amma yanzu irin hukuncin mu alwada'iyya wanda dan adam yake kirkirawa sanya, bai da fa'ida, bai da amfani. Mun gane ko? Sai mutum ya yi laifi yanzu, gobe ma ya sake laifi, jibi ma ya sake laifi. Kenan ma'anar hukunci yana da amfani ko bai da amfani? Baya da amfani. To mu koma zuwa ga dokar Allah subhanahu wataala. Kuma malamai suka ce albarkar da take sabka a ƙasa idan an zartar da hukuncin Allah, albarkar ba kaɗan ba ce. Kuma sam sai ga wannan laifin babu shi. Yanzu mutum idan ya yi sata, Allah ya ce a yanke hannun ko? Ana yanke hannun, subhanallah, an mashi wata shaida. Yanzu sai ya zama to a garin ba zai iya zama a garin su ba. To matsalar duk inda ka tadda al'umma musulmi, ko da accident ka yi, sai a dinga cewa to wannan kowa ya riƙe da aljihun shi ko. To wannan matsalar in ka je neman aure sai ka tadda ubanta hannun a yanke hito, ko in je in yi arme gidan tsohon barawo. Wai wa kaga an zartar da hukuncin wa har wajen Allah an yahe maka laifi. Mun gane ko? To amma wani dahi balshi, yawa balshi yana nan tare da mutum. Za mu gane wani mas'ala a zamanin jahiliya, wai kahin zawar musulunci ya zo, hadda kahurcin kahurai ba su so su yi ƙarya. Da Abu Sufyan a lokacin da bai musulunta ba, a fadar Najashi, Ja'far ibn Abi Talib ya faɗi kyawawan halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sarki Najashi ya ce abin nan da Ja'far ibn Abi Talib ya faɗa, ya kalli Abu Sufyan, haka ne? Abu Sufyan ya ce sai ne dam, wai hirar zuci ce yake yi, wai ya ce ba haka ba ne, ya yi ma annabi ƙarya, yake kuma kar in yi ma annabi ƙarya, a wayi gari wata rana jikokin jikokina a dinga musu gori, a dinga cewa kakanku ya yi ƙarya a fadan Najashi, wata rana za ta balle ko? To wai kahuri ne, wai yana jin tsoron ya yi ƙarya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce shin mumini yana iya zina? Yace kad yakunu, takan yi. Shin mumini yana sata? Yace kad yakunu, ya ce tana yiwa. Aka ce shin mumini yana ƙarya? Ce la, mumini baya ƙarya. Dan mu gane illa da munin ƙarya, Allah ya kare mu. Sai yake cewa ala kulli shay'in min amri al-jahiliyyah tahta qadamayya mawdu. Ku saurara, duk wani al'amari na ayyukan jahiliya, na kisa ba gaira ba saba, na zinace-zinace da duk waɗansu miyagun ɗabi'u, to yau suna ƙarƙashin ƙahuwa na, na take su, an yi wurgi da wannan ayyukan. Wa dima'ul jahiliya ta mawdu, jini na zamanin jahiliya shi ma an kawar da shi. Ma'ana can baya musulunci ya yahe duk abin da aka yi can baya, amma yanzu daga zawar musulunci to abin da yake gaba kuma za a yi aiki da shi. Fa inna awwal damin adaw fi dima'ina damu Rabi'at bin Hari, ya ce farkon jini da aka zubar daga cikin jinanan mu musulmi, jinin Rabi'a ibn Haris. Kana mustardi'an fi bani Sa'adin fa qatalahu Zaid, ya kasance an raine shi a ƙabilar Bani Sa'ad a matsayinsa na musulmi, kuma Huzai, ƙabilar Huzai suka kashe shi. To kaga wannan shine farkon jini da aka fara zubdawa a namu mu mutanen mu musulmi. Wa ribal jahiliyyati mawdu, ma'ana riba ta zamanin jahiliya. Wa awwal riban adaw ribana, ya ce farkon ribar da na kawar da ita, ya ce ribar da ake yi a cikin mu, ma'ana in ka ba da kaza, in a kuɗi hannu ne ga kuɗinsa farashin kaza, in kuma ba kuɗi hannu ba ne bashi, shi ma farashin kaza, to wannan bai halitta ba. Sai dai kuɗi hannu farashin shi jikka 5, in ma bashi ne farashin shi jikka 5. Amma dai kuran a yi rubutu, a rubuta ranar da za a kada sauransu, babu ƙari babu rage. Kuma shi asalin kamar bashi taimako ne a musulunci.
In ba a samu taimako, ma'ana ba a yadda da ni ba a bani bashi, to sai a yi wani abin da ake cewa arrahan, jingina. In ka gidana na miliyan 1, za a bani ramcen jika 300. Yanzu wannan takardun gidan da ka ɗauka mai matsayinsu? Matsayin garanti. Mun gane ko? Radda ya maido maka jika 300 kuma sai ka maida mashi mi takardun shi na gida. Kaga an taimaki juna. Amma in mun san juna, to ba a ma buƙatar wannan garanti kin. Na yadda da kai, ka yadda da ni, ka san ni, na san ka, kullum sai mu taimake mu juna insha Allah. Yace ribal Abbas bin Abdul Muttalib fa innaha mawdu'u kullu. Yace ribar nan da aka danganta ta da Abdullahi dan Abbas, ya ce dukkan su an kawar da su, ma'ana duk wani abin da zai zamanto riba. Shine Allah ya ce ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ya ayyuha yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa. Allah yana ɗauke albarka a cikin dukiyar da akwai riba, amma duk dukiyar da ake hudda sadaka kuma Allah yana lullumka ta. Sai manzo Allah ya ce fattaqullaha fin nisa. Yace to ku yi tsoron Allah a bisa kan al'amarin matanku. Wannan manzon Allah yana ma duniyar musulmi gargaɗi da nasiha da wasiya. Wannan matan da suke ƙarƙashin ku, to ku ji tsoron Allah bisa kansu. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanillahi, domin kun karɓi waɗannan mata bi amanillahi, ma'ana da aminci na Allah Tabaraka wa ta'ala. In ba musulunci ba, ban san ka ba Adam da Hawa, in ji Bahaushe, in aura maka ya kuma in baka dama ka tai duk inda ka ga dama da ita a cikin duniyar nan, wannan sai musulunci. To ka san da cewa da ka tai da ita, kai ne ho babanta, kai ne ma'aifiyarta, kai ne danginta na uwa, kai ne danginta na uba, to ka kiyaye haƙƙinta. Wannan amana ce, amanar Allah ce subhanahu wata'ala. To da ku karɓi wannan amanar, wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, sai aka halitta muku saduwa da su da kalmar Allah. Ma'ana da ka tambaya, ina tambayar auren ɗiyar kuwance, aka ce na baka, na ce na karɓa. Wannan sharaɗi guda ko? Ɓangaren siga kenan. Daman rukuni akwai ƙaunataceniya tsakanin mace da namiji. Bayan wannan kuma sai na gabatar da sadaki. Uku sun haɗu ko? To yanzu kuma sai a samu shaidu mutum biyar ko biyu ko abin da ya dubu, to matsayin miske, matsayin shaida suke. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alaikum alla tuwati'u furushakum ahadan takrahunahu. To hona hore ku, kar wani ya sadu da iyalinku, ma'ana ya kwanta da iyalinku wanda kuke kyamarsa, ma'ana wanda ba a musulunci ba amince mishi ba, wanda aka ba lasisin saduwa da iyalin ga kai kadai ne. Amma su ma'ana kafirai maguzawa, sai ga wai yana da mata guda a ta gida, a gida kuma yana da mutakhizat akhdan, ya riki wai gora, ya riki ta hutawa, ya wuta ta shaƙatawa guda biyar ko shidda a waje. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Amma kana da dama ka aro daga mace guda ɗaya har zuwa mace guda nawa? Guda huɗu. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi aka bar mashi abin a buɗe. Turji man tasha wa tu'wi ilayka man tasha. Wata mata da ta zo wajen manzon Allah ta ce, Rasulullahi, na ba da kaina zuwa gare ka. An ce Aisha kishi ya tsomo mata, sai ta ci ka mace har ba ta jin kunya ta zo ta ce ta ba da kanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan shi manzon Allah yana da dama ya auri iya wanda ya ga dama, kuma ya bar wanda ya ga dama. Shi yasa Aliyu Sabuni a cikin wani littafin, sai dai ɗan littafi ne ɗan ƙarami, baya da girma, amma yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Sai masa suna Ashubuhat wal Abatil fi ta'addudi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai shubuhohi da ɓarnace-ɓarnace da ƙarairayi dangance da auren da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Kun san manzan Allah auren da ya na mata, Yahudawa suke masa shaida, suke ce nabiyukum shahawani, ku annabin ku annabin shahawa ne, ya za yani ya armi mata adadi kaza. In ka kalli tarihin auren matan manzan Allah, in annabin shahawa ne, ai sai armi budurwoyi ko?
Ɗaya tak ya aura budurwa, amma yani mace guda tana da ɗiya bakwai kuma sai aure ta. Yanzu wani daga cikin mu aka ce akwai wata zawara a unguwarmu, sai ce ɗiyanta, wai tambaye shi ta farko ɗiyanta nawa. Shi annabi kuma auren da zai mata ya kula da ita, ya kula da 'ya'yanta, kamar Ummu Salma, Hindi binta Abi Umayya. Addu'ar annabi, ma'ana maganar manzan Allah ta tabbata a gare ta. Ta ce ta ji manzan Allah yana cewa duk wani musiba in ta samu ɗan adam, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khaluf li khairan minha. Ta ce wallahi in ya karanta wannan addu'ar, annabi ya ce sai Allah ya masanya masa sama da abin da ya rasa. Sai aka ba ta labarin mijinta Abdullahi bin Asad ya rasu. Ita kuma wata ke ba da labari, take cewa mijinta tun da suka yi aure ba su taɓa samun tashin hankali ba, har take cewa anya ko ta samu wani miji sama da Abdullahi. Amma duk da haka nan, ‘yan uwa masu girma, aka ba ta labarin mijinta ya rasu a wani yaƙi kaza, tare da imanin da gaskata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khluf li khairan minha. Kurin sai ga bayan ta kare iddatul wafat arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10, Abubakar ya tuntube ta akan aure, ta ki. Umar ya tuntube ta kan aure, ita ma dai ta ki. A ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Kaga ba shakka addu'ar ta tabbatu ko? Kuma ƴan uwa masu girma, usulubi ko kuma tasirin addu'a tana da alaƙa da zuciyata ko zuciyarka. Manzon Allah ce kadda inna Allah la yaqbalu du'a ghafilin aw lahin aw kama qala. Allah baya karɓa, Allah bai ka aka da addu'ar gafalalle ko wanda yake rafkananne. Ma'ana kaya addu'a kana ɗan shakka shakka, bar dai mu gwada. Kaga addu'a ba zancen bar dai mu gwada ko? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna da garantin wallahi Allah zai karɓa. To saboda haka da ta yi addu'ar da zuciya kyakkyawa, sai ga Allah ya bata wanda ya yi Abubakar ko wanda ya yi Umar, kuma ya yi mijinta shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To cikin wannan littafin yana nuna cewa manzon Allah ya auri mata ɗaya bayan ɗaya har guda 11 sallallahu alaihi wasallam, azwajin nabi alaihi salatu wassalam. To saboda haka sai yake cewa Rasulullahi alaihi salatu wassalam, fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghaira mubarrah. Idan suka aikata haka, ma'ana suka saba ma shari'a, to ku ba su kashi, kashi wanda ba bai hudda jini. Ai mata, idan aka samu matsala tsakanin miji da mata, ai Allah ya kawo mana hanyoyin warware ko? Gaba ta farko sai ce mi fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ka karanta masa ayoyi, karanta mata hadisi, ko kaya mata kasa cikin wani malami da ya bayani bisa kan matsalarta, ta saurara ta ji. In baiwar Allah ce mai imani, sai ta ji ta ba da kai. To sai man Allah ya ɗauki mataki na biyu, yake wa hajruhunna. To kuma in wannan ba ta yi mataki na farko, to ɗauki mataki na biyu, ka ƙaurace mata. In dai shi huda ɗaki, kai kuma ka kwana a waje. An aka yi so ɗaya so biyu, za ta gane akwai matsala ko? Sai ta nemi warwarar matsalar. In wannan ba ta yi ba, sai Allah ce fadribuhunna, to ku bige su, amma bugun na barazana, ghaira mubarrah, ba bugun wanda zai tada jini ba ko karya ta, a'a. Kuma a bugun ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mi bugun huska ko? Wala tadribul wajh. Hadith Muawiya bin Haida yake ma haqqu ahad zawjati ahadina ala, yake an tut'imha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita wa la tadrib alwajha wa la tuqabbi wa la tahjur illa fil baiti. Yace me haƙƙin matar ɗayan mu akai? Yace ka ciyar da ita in kai ka ci, ma'ana dangin abincin da ka ci ita ma ta ci. Kar a san bambanci tsakanin abincin su da abincin mu. Mun gane wannan ko? Ba sai mun yi bayani dalla dalla ba. Ba wannan mummuna fahimta ce wai an kaci goro a waje sai ka darmo goro ka miƙa mata, wai kai kai adalci. A'a, ba haka ake ni ba. Kadda ka je ka ci kaza da farfesu, kai kuma ka mar musu shinkawa da garau garau, a nan ba a yi daidai ba.
Wa taksuha idza iktasaita, ka tufatar da ita in kai kai tufa. In Allah ya baka wani alawus kai dinki, to ita ma an aka san wani alawus na gaba, yi mata dinki. Ko? Ai ɗinkin kai za ta ma ado. Abdullahi dan Umar ya ce innahunna yashtahina minna ma nashtahihi lahunna. Su mata suna so daga gare mu abin da mu muke so daga. Wata magana ce mai hikima. Su mata suna so daga mazansu abin da mu maza muke so da matanmu. Yadda muke so su yi ado, su yi kwalliya, zan zan zan. To amma kai kaka zo da ka zo daga gurin aiki ka hudda kaya kurum, sai ka sanya sanki ya cire. A bai yi ba haka nan. An ce wata mata wa ta ce ita tana so a mata hul'i. Kun san hul'i ko? A raba aurenta da mijinta. Manzon Allah ya ta yi ƙoƙarin ya gane me matsala, sai dai ya gano a wata ruwaya, sai ya gano kurin namijin matsala da gare bai gyara jikinsa. Wasu malaman suka ce matar nan katari aka yi ta kuskure, ta leko sai ta ga mijinta a tsakanin maza, kurin ya ta gana ta ita ce na dakila. Kuma wallahi adalcin macen wannan mai imani, ta ce Rasulallahi, ba na aibata shi ɓangaren addini ko wajen halaye masu kyau, yana da addini, yana da ɗabi'u masu kyau, ba shine namiji ba. Ai manzo Allah ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure, kuka diba addininsa kun yadda, ko ya diba halayensa kyakkyawa ne, to ku aura masa diyar. Ta ce wallahi ɓangaren halaye da addini bai da aibu, sai dai kurin zuciya ta ba ta son shi. Tunda zuciya ta ba ta son shi, ba na son in saba ma Allah. Sai manzon Allah ya bashi umarni ya je dan yi wanka, ya dan gyara, ya dan yi sabis kin jikin shi. Aka ce suna zuwa, ya tace manzon Allah a bazzacan. To kaga shi kenan an kashe matsalar ko? To alkali ya kamata ya zama yana da salo da yawa. Kuma wallahi ƴan uwa masu girma, mu dinga hattara irin waɗanda suke ɗaukan abokai su kai gida a ci abinci. Ita ta yi ado, shi da zai zo ya yi kwalliya, kai kuma ga kanan la yusmin wala yughni min yu. Sai ga a cikin hira an aka yi hira ita ce gaskiya ne, an kai magana sai ta ce To kaga yanzu a kai tsaye tana gaskata wannan, kuma yana burge ta, kuma tana kallon shi. Ai kai baka shi yasa manzo Allah alaihi salatu wasalam kica yani aljanna haramun ce akan dayyus, ma'ana mutumin da baya kishi, baya alladhi yaqirru su'a fi ahli, wai yana ganin mummuna abu cikin iyalinsa, matarka za ta wuta sai sanya hijabin ta ba, ko kuma yani shi yasa wani sahabi ya shahara a garin Makka da kishi, Sa'ad. A garin Makka ko a garin Madina? A garin Madina ne, tsakanin Makka da Madina dai. Sai manzon Allah ya ce shi wannan Sa'ad kin kun san me yake cewa? Yace wallahi duk wanda na saki ya sake na ga yana kallon matata, fa waja'tu unqahu, zan fille kansa da takobi. Wai ku gane sahabbai kowanne yana kishin iyalinsa. Sayyidina Ali sunna ce ta manzon Allah fa, aswaki ko ya ga matarsa tana goge bakinsa da aswaki, kuma ya kishi ya kama shi, yace ala tarawna al'udul araki araka, kai aswakin arak baka gani ina ganin kana yawo cikin bakin matata. Wai kun gane wannan kalmar ko? Wai har yanzu icce ne fa, amma na kishi yana yawo a cikin bakin mata. Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi yasa manzo Allah ya ce masa habbai, ata'ajabuna min ghirati Sa'ad, wallahi la ana aghyar minhu wallahu aghyar minni. Kuna mamakin kishin Sa'ad? Yace na rantse da Allah, ni na yi Sa'ad kishi, shi kuma Allah ya hini kishi. Saboda kishin da Allah ya hini ma sai sabko da wannan ayar, yace wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Bai dace a gare ku cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai ba cutar manzon Allah, bai kamata a ce ku auri matan manzon Allah bayan mutu har ya mutu har abada. Wannan kishi na ƙarshe kenan. Kaga ni da kai duk kishin da muke muna da rai ko? In ka mutu shikenan wani sai ya aure matar taka, wallahi ta manta da kai. In ma tana mawalikin ka sai a kai wani sadaka wajen malam, wallahi tunda tsohon mai gidan ta mutu tana mawalikin shi. A dan babu wata dabara, babu wata addu'a da za a bamu wai ta wasa ganin shi. To kaga Allah shirye da mu.
Guda uku.
An zano biyu cikin biyar.
Akan menene? Jawabi ya ɗauke ni da yawa, na manta.
Haƙƙin.
Oh, an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita in kai ka ci, wa taksuha idza tasaita, ka tuhatar da ita in kai ka tuhata, wala tadrib alwaja, kadda ka bi guskarta, wala tuqabbih, kadda ka munana mata. Yace wala tahjur illa fil baiti, kadda ka kaurace matarka sai dai a daki. Mun gane ko? To saboda haka yan uwa masu girma, amana ce. Shi yasa Allah annabi yake cewa walakum alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. To na gare ku, ku al'umma musulmi, rizquhunna ma'ana ciyar da su, wa kiswatuhunna da yi ma matanka tuwahi, bil ma'ruf da kyautatawa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa yayi ma matansa ciyarwa da tuwahi gwalgwadon yalwarsa. Ma'ana metir guda jika 10 ta shadda babu laifi saboda kana da hali. To wanda kuma bai da hali wa sai so el metir guda jika guda, shi ma daidai halin shi kenan ko? Shi Allah ce wa man qudira alaihi rizqahu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda kuma Allah dan kumtata mishi arziki, to shi ma ya ciyar da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ta da shi. Yace wa qad taraktum fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitab Allah. Yace na bar muku wani abin da matuƙar kun yi riko da shi gangam, to lan tadillu ba'di, wallahi ba za ku bace bayana ba. A hajji ta ban kwana manzo Allah yake masa habbai wannan wasiyar, in itasamtum bihi, in dai har kuka yi riko da shi, to wallahi ba za ku bace ba. Shine kitabullah, littafin Allah. Kuma ƙarin a cikin wata ruwayar wa sunnati, ba cikin hadisi Irbad bin Sariya bace alaikum alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin ko ya ce wa antum tusaluna anni amma antum qailun. Lalle ku kuna tambaya ta shin am fama antum qailun, wai me kuke faɗa? Qalu, yanzu duk bayanin da annabi yayi muku sai ke tambayar sahabbai, yanzu me kuke faɗa dangance da ni? Qalu, sai sahabbai suka ce na shahadu anna qad ballagta, mun shaida cewa lalle kai manzan Allah ka isar da saƙo, wa addaita, manzan Allah ka ba da amana, wa nasahta, annabi Muhammad kayi ma al'ummar duniya nasiha. Kaga shaida ko? Faqala bi usbu'ihi as-sababa, sai manzan Allah ya zancen kurame da ya tsasa wannan asababa manuniya, yarfauha ila sama, sai ya daga ta sama, wa yakto wa yankutuha ila nasi, yana nuna ta zuwa ga mutane. Yace Allahumma shahad. Ni dai da ne musu wannan bayanin nace to ku me kuke faɗi dangance da ni? Suka ce Rasulullah, ka isar da saƙo, ka bayar da amana, ka gabatar da nasiha. Sai annabi ya ɗaga hannunsa, ya Allah ka shaida, Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allahumma shahad, Allah ka shaida. Ni dai na sarke nauyi na ko? Yanzu kuma ta rage ga mai shiga rijiya, ya shiga da ƙauha ko ya shiga da wuya. Lokaci ya kawo? Barakallahu fikum. Ƴan uwa masu girma, wasiyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma duniyar musulmi. Kuma yanzu shi yasa aka ce malamai al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Menene gadan aiki, gadan annabi? Karantarwa da ilmantarwa da fadakarwa. Ba mun sauke sako ba? To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu bisa kan aiki da abin da manzon Allah ya karantar da mu. Abin da makaranta ya zan daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu lada. Kuskuren mu Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير كله ونعوذ بك من الشر كله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma akwai musamman mutane in wurin da ake sallah za a ga mutum ya ɗaga kai sama.
Kaina.
Ko ba in an zo ruku'i kuma za a ga mutum yana kallon tsakanin kawai. Ya ne sallar shi take?
Akwai hadisi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi ya ce yanzu ɗayan ku baya jin tsoro ya ɗaga kansa zuwa ga sama, sannan ba zai sake dawowa da idanunsa ba? Mun gane maganar ko?
Na'am.
Kenan yana daga cikin abin da aka karhanta a sallah kallon sama ko taghmidu ainihi, rumtse idanu. Mun gane ko? Kuma irin waɗannan hadisan ba wai manzan Allah yana mana tsawatarwa ba ne, ma'ana manzan Allah yana faɗin gaskiyar magana ne. Al'imamu Albani na Nigeria, Allah ji kanshi da rahama, shi ke ba da labari ya ce wani malamin hadisi Allah ya jarrabe shi. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yanzu ɗayanku bai jin tsoro ya ɗauko kansa daga sujada kahin liman ya ɗauko kansa. In ka ɗauko kanka kahin liman ya ɗauko kansa, ka riga malam ko? To Allah ya juya kanka